نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna masu farawa da jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahama shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tarin albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 28 ko ga watan Rabi'un al-Akhir, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda yayi daidai da 12 ga watan 11 miladiya shekara 2023 in ya inganta. Insha Allah ta'ala kuma kai tsaye ana sauran mu daga masallacin da aka yi sani da suna masallacin STM a wannan gari namu na Maradi, inda muke karatun littafin Sifatu Sala na babban malami Abu Abdurrahman Allamatul Nihrin, Taqribus Sunna baina yaday al-umma, shine Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine darasinmu na bakwai a cikin wannan littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Idan uwa ba su manta ba, satin da ya wuce mun yi bayanin shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam dangance da sallah da takalmi, wanda mun karanta hadisai wanda suke nuna mana ai sunna ne ma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam mutum yayi sallah da takalmi, wanda kuma mun biyo da bayanai baya wanda suke nuna cewa ita sallan nan da takalmi lallai wanda bai magana da san zuciya, bai magana face Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mishi umarni, shine Annabi rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi yayi umarni da sallah da takalmi. Dan haka duk mutumin da ke suka sallah da takalmi kai tsaye yana suka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda duk wanda kaga yana sallah da takalmi asali ba yayi ba ne aka ya bi shirya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi kuma musulmi na ƙwarai duk lokacin da aka ce mai annabi yayi, bai bincika dammi, bai tambaya ta kaka hada ma wannan abin yake. Wallahi ɗan uwa, sahaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda yadda suke girmama annabi, kuka suka ga annabi na yi kawai sai suka washe da kuka. Kukawa kawai sun ga annabi na kuka, ba su tambaya dan mi yau haru, kawai su ma suka shiga kuka. Annabi ya tambaye su lahiya, suka ce ya Rasulullah, ai mun ga kana kuka ne shi ya samu wa muka yi kuka. Allahu akbar. Kaji mutane wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da su. To haka ake son musulmi ya kasance dangance da wannan shirya na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai kuma Har aka rawaito annan Muhammad sallam yana tsakar sallah da takalmi sai ya cire. Kudi ba sahabbai saboda ban annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka cire takalminsu. Annabi da ya gama sallah ya ce, me ya same ku kuka cire takalmi? Suka ce, ya Rasulullah, ai mun ga ka cire naka takalmin, shi ya samu ma muka cire. Annabi ya ce, ai ni mala'ika Jibril ne ya zo ya ce mini takalmi na akwai najasa, dan haka na cire nawa, ku dan me kuka cire naku? Sai annabi ya ce, to daga yau duk wanda zai shigo wa masallaci ya tsaya ya diba takalmin shi, jazakumullahu khairan, ya diba takalmin shi ya ga in akwai wani abu na ƙazamta ko na datti, ya tsaya ya yi mi, ya goge wannan takalmin nashi kahin ya shigo da su masallaci. Muna fahimta ai mi wannan bayanin ko? Kahin ka shigo da takalminka sai ka tsaya ka diba, shin takalmin nan suna da najasa ko ba su da najasa? In suna da najasa ka goge, in ba su da najasa ya halitta ka shigo da mi, da takalminka a cikin masallaci. To abu na gaba da za mu ƙara ɗauka shine, kun ga sai annan Muhammad sallam ya ce in suna da najasa. Can baya kuma musulunci bai ce musu in za ka shiga takalmi ba ka tsaya ka diba akwai najasa ko babu. To da annabi ya shigo da takalmin shi da najasa, da mala'ika Jibril ya ga mai, sai aka mai sabon umarni shine in za ka shigo a masallaci ka tsaya ka diba mi takalminka akwai najasa ko babu najasa. Muna fahimta yan uwa? Sai muka ce kuma malumai su yi maganganu dangance da zamanin da muke ciki yanzu. Su wannan abubuwan tafi da ake shimfiɗawa cikin masallaci, ƙasa ma a wurinsu tana zama musu datti, tana zama matsala gare su. Sai malumai suka ce ya halitta a yi sallah ko saman su da takalmi, amma sai dai can masallaci annan Muhammad sallam ƙasa ce, shi yasa annan Muhammad sallam yake magana. Suka ce yanzu in ƙasa ne babu laifi zaka iya sallah da takalminka har wanga in zaka iya, amma a wurin suwa wanda suka fahimci sunne, wanda suka yarda da ita. Muna fahimta? Kuma muka ce ya kamata malumai su rinƙa yadda wannan sunna, yadda mu ire-iren mu in mun tai wani wuri mun ga ana yin ta, kan mu ɗauka da zahi. Yau malami zai shigo a masallaci ya zo da takalmin shi, sai ya sai kamar misali ɗin soso sabi, ya riƙe su daga zo bakin ƙofar masallacin sai ya kece su, sai ya sa, sai ya taka tafin ya shigo masallaci ya sallah da mi, da takalmin shi. Muna fahimta? Saboda mi, daga ka tai wani wuri kaga ana sallah da takalmi baka bincikawa dan mi, saboda mi, limamin ku ya karantar da ku wannan. Amma rishin yin haka shi ke sa annan Muhammad sallam ya karantar da abu, amma in aka karanta mu mutane sai su yi hada da wannan abin, saboda asali malaman su ba su karantar da su wannan ba, ko kuma sun karantar da su ba su aikata musu a aikace ba. Saboda mi, shi karatu da kuke kallo in ba aikata shi a aikace wallahi yana sa amince shi. Kamar yadda insha Allah ta'ala za mu tashi ami a inda mala yake cewa as-salatu alal minbar, shine yin sallah akan minbari. Shi ma wannan wata sunna ce ta annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wa salla sallallahu alaihi wa alihi wa sallam maratan alal minbar. Annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi sallah marratan so guda akan munbari. Yace wa fi riwayatin, a wata ruwaya, annahu zu salasa darajat, yayi sallah akan munbari wanda yake da matattakala guda nawa? Guda uku. Malam ya ce faqama alaihi, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana tsayuwa akan wannan mumbarin. Fa kabbara, yayi kabbara akan wannan mumbarin. Yace wa kabbaran nasu wara'ahu, mutane su yi kabbara suna bayan shi, wa huwa ala minbar, alhali shi yana kan mumbari. Yace thumma raka'a, sai annabi Muhammad sallam yayi ruku'i, wa huwa alaihi, hallau dai yana kan wannan mumbarin. Yace thumma rafa'a, sai annabi Muhammad sallam ya dago daga ruku'i, fa nazala, sai ya sabko, fa nazala ahqara hatta sajada fi aslil mumbar. Annabi Muhammad sallam sai ya sabko da baya baya daga saman kan wannan mumbar. Muna fahimta? Har sai ya zo yayi sujada a inda gashi ga mumbarin. Muna fahimta? Goshin shi yana gab da mumbarin. Malam ya ce thumma ada zalika, sai annabi Muhammad sallam ya sake aikata haka, shine fa sana'a fiha kama sana'a fi raka'atul ula. Sai annabi Muhammad sallam ya sake yin irin raka'an nan ta biyu, Akan wannan mumbarin. Muna fahimta ai mun ce yana kabbara yana ruku'i ko? Yace hatta faraga min akhir salati, har sai da ya zo ƙarshen wannan sallar tashi yana aikata haka. Thumma aqbala ala Allah, sai annan Muhammad sallam ya jiyo ya fuskanci mutane, faqala, sai yake ce musu: ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, inna ma sana'atu hadha, ni annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na aikata haka ne. Yace mi? Inna ma sana'atu hadha li ta'tammu bi, dan ku yi koyi da ni. To annan Muhammad sallam a nan yana magana sallah ne, a yana magana yayi sallah ne da ayi koyi da shi goko? A yana magana da hawa munbari da yayi daman sallah ai yana magana gaba, sai yake cewa kuma wali ta'allamu salati, kuma dan ku sanya nike sallah. Kaga annabi ya hau munbari ya gwada ma mutane yadda ake sallah, kuma ya ce yayi haka ne dan mi? Dan ayi koyi da shi. Shi yasa wallahi yayin shari'a ita ce shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To mu koma kan hadisin na farko. Malam ya ce annabi Muhammad sallam yayi sallah akan munbari, wanda munbarin yana da matattakara guda uku, wanda duk munbarin da ya huce matattakara guda uku munbari ne na bid'a ba na sunna ba. Haka munbarin da bai da matattakara da bata kai uku ba, shi ma munbari ne na bid'a ba sunna ba. In kun lura sai malam ƙasa ya saki lamba sai yake cewa hadha huwa sunna fil munbar an yakuna za salasa darajat. Wannan shine sunna, munbari ya kasance yana da matattakara guda uku. Yace la akthara, kai ya haura ma guda uku. Yace wa ziyadatan alaiha bid'atun umawiyya. Yace duk munbarin da ya kasance yana da matattakara sama ga guda uku bid'a ce ta wanda ake ce ma Banu Umayya, wanda sun samu wani ɓangare ne da suka samu saɓani tsakaninsu, sai suke ƙoƙarin da abin da wa'ancan suke sai su saba musu. Muna fahimta, Banu Umayya da su da ɓangaren su Ali, su kuma wa'ancan su ba in suka ga abin da wancan suke sai su saba musu dan kai su yi mi, dan kai su yi tahiya guda. Shi yasa saɓani sharri ne, Allah subhanahu wataala ya muna tsari da shi. Zaka ga malami ya san abin da wane yake gai gaskiya ce, amma sabida bai shiri da wane zai murje ido ya saba ma hadisi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan halaka ce. Shi yasa duk yadda kake da saɓani tsakaninka da wani, wallahi in ya ga gaskiya ka ce gaskiya ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku diba adawa da ke da kwai tsakaninmu da shedan, amma shedan ya ga magana annabi ya ce gaskiya ce. Shedan ya ga magana annabi ya ce gaskiya ce. Haka nan ne ko lokacin da Abu Hurairah yana kula da mi mangaza na musulunci, ya shedan ya zo yana sata, da ya kama shi karo na harko ya ba shi uzuri, ya ce shi magidanci ne, yana da iyali, ba kaza ba kaza, yana ta irin dai jaje, sai ya sake shi ya tahi. Sai zo annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ba shi labari, ko kuma annabi ne yake ce mishi ya kai da bakonka na jiya? Ya ce ai ya Rasulullah kaza kaza, ya ce mini shi bai da hali kaza. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce mai zai dawo. Abu Hurairah ya ce ya rantse da Allah tunda annabi ya ce mai zai dawo ya san zai dawo. Kaji sahabbai yadda suke da yaƙini dangance da magana na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace ana nan sai ya dawo. Yace kai ba ka ce mun baka ƙara dawa ba? Yace wallahi halin rayuwa ne kaza kaza. Yayi ta dai ma kwatanta ma Abu Huraira. Da ya zo ya ga ma annabi Muhammad sallam karo na biyu, annabi ya ce mai zai dawo. Yace kuma ya da zai dawo. To ko da ya kama shi karo na uku ya ce wallahi sai na kai ka wurin annabi. Yace a'a, dan Allah ka yi haƙuri kaka kai ni wani annabi, amma bari yanzu in baka wata addu'a wadda in kana karanta ta ba za ka sake gani na a nan ba. Shedan ha Abu Hurairah ya ce mishi ina jin shi, sai ya karantar da shi ayatul kursi wa Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum har zuwa ƙarshe. Da ya zo ya ga ma annabi Muhammad sallam, sai annabi ya ce gaskiya yayi, amma shi makareci ne. Shedan ya ga magana annabi ya ce gaskiya ne. To miye naka ba wai ɗan ɗariƙa ba ko ɗan shi'a kai ko kirista ya yi magana in gaskiya ce kai musulmi ka ce gaskiya ce. Kaka kalli wannan kiristancin nashi, a'a ba gaskiya gayi ba gaskiya ce. In kuma limamin ku yi magana ka ce ƙarya ce, ta fasto ita ce gaskiya.
'Yan uwa, gaskiya ana gane da ita gaskiya ce, ba ana gane gaskiya da wane ne ya gaye ta ba. Kai yanzu da annabi cewa za yi shedan ne fa, ina kai ina ɗaukar maganar shedan ko gaskiya, amma da yake gaskiya ce annabi ya ce gaskiya ce, sai dai shi makadaici ne. Sai ka ce wallahi maganar da wane ya ƙarya ce, maganar da fasto wane ya ita ce gaskiya, sai dai shi kirista ne. Shikenan, wannan zai sa kowa ya fahimci addinin musulunci addini ne wanda yake tahiya kan gaskiya. Amma menene dan namu yayi abin da ba daidai ba mu ce shine gaskiya? A wancan da ba namu ba yayi abin da ke gaskiya kuma mu ce shi ba gaskiya yayi ba. Kenan muna bin san ranmu ne, ba gaskiya muke bi ba. Muna fahimta? Shi yasa za ku ji annabawa ma Allah yana musu horo, yana musu kashedi da su yi hukunci akan adalci. Allah ke cewa kar ku bi san zuciyarku sai ku hallaka. Annabawa Allah ke maka shedi kasu bi san zuciya, to balle malumai, balle wani. Shi yasa ita da'awa ta Ahlus sunna ake cewa mi yanzuruna ila alqawli la ila alqa'il, suna kallon magana ba wanda ya magana ba. Wa dalili, suna kallon dalili, wa laysa bi taqlidi, ba su taqlidanci a ce ai tunda dai wane ya ce kaza to kawai kaza ne. Musulunci ba haka nan ba ne ba. Muna fahimta yan uwa? Sai malam ya ce kasiran ma ta'arida as-saff lil qata, ya ce da yawa kuma zaka ga mutane suna gina dogon mumbari wanda har ya kai mumbarin nan ya kace masahu. Zaka ga wani mumbarin an yi shi tabkeke da girma wanda in aka aza shi nan sai ya yi mi, sai ya yanke ma mutane sahu. Malam yake cewa wal firaru min zalika yaj'aluhu fi zawiyatul gharib min al masjid aw min al mihrab bid'atun ukhra. Kaji malam ya ce ko kuma saboda an yi mumbarin ba yadda sunna ta karantar da shi ba, sai a ɗauki mumbarin a kai shi can ƙarshen masallaci ya aje, ko kuma a sa shi inda liman yake. Yace shi ma wannan wata bid'a ce sabuwa. Ɗan uwa, wannan maganganun da ba karatun littafi ba ne ake yi, ba ma yadda za a yi muhiddo su sai wuri ya kama. Amma saboda mun buɗe littafi ne muna karatu, dole ne a gayi abin da ke cikin littafi, da wanda nake aikatawa mara kyau ni ma in ji, wanda kake aikatawa mara kyau kai ma ka ji, in muna da rabo sai mu gyara baki ɗaya. Malam ya ce to ai kaga shi ma ɗan lungun da ake gina ma liman wata bid'a ce ta musamman. Allahu akbar. Karatu shi ya gada haka. Yace aje mumbarin a cikin lungun bid'a ne, ya ce to shi ma gina lungun wata bid'a ce ta musamman. Wallahi masallaci an ga siffan masallaci annan Muhammad sallam yana da angle guda huɗu ne haka. Babu wannan lungun da ake, ba daidai ba ne ba. Kuma ka gane abun mamaki, hatta Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da rahama, yayi bayanin wannan a cikin tafsirin shi a cikin suratul Maryam. Sai ka ɗauka ka diba. Haka rabka rabkan malumai sun, shi ma Malam Albani sai da ida sai ya ce ka je ka diba Fathul Bari, sharhi na Sahihul Bukhari, ya ce yin gina wannan lungun da ake na liman ba daidai ba ne a musulunci, bid'a ce. Liman zai tsayawa ne a cikin sararin hili haka. Bayan Fathul Bari ko haka shi ma Albani akwai wani littafin shi wanda ya sa suna Al-Ajwibatun Nafi'a nan. Littafi ne wanda yake maganganu kan hukunce-hukuncen sallar Juma'a da sauransu. Ya kawo maganan ya ce irin lungun da ake yi ba daidai ba ne, bid'a ne, musulunci bai karantar da shi ba, malamai ku ji tsoron Allah ku daina. To ga wata bid'a ta gaba, a gina masallaci kaga ai wani ƙata abu sama, bid'a ce. Suka ce bid'a da ta yi wannan ma ai wata da tarmamuwa sama, ya ce bid'a ce ta kiristoci ba ta musulmai ba ne. Je fasto ka je iglis, yanzu je ga iglis can ko je ka ginin da suka yi muta. Ba daidai ba ne wannan tarmamuwa da wata da ake sawa, annabi bai karantar da wannan ba. A hasumiya jamil minare ko hasumiyan masallaci, musulunci bai, a'a masallaci kawai ana yin shi ne haka. Eh, Ba wani ɗakin liman, ba a sa wani wata da tarmamuwa, wa ya karantar da shi? Babu littafin da zaka ganin wannan abun wallahi. Imamu Suyuti cikin littafin shi Alhawi lil Fatawi sai da ya hidda wuri na musamman yana magana kan irin lungun da ake maliman da irin wannan abubuwan. To ka gani, amma yanzu da ka zo ka gina masallaci ba kai wannan ba, cewa za a yi kayan masallaci kamar ɗaki, to na annaba haka yake sallallahu alaihi wa wanda ya zo da sallar baki ɗaya. Shi yasa malam da ya gama kawo wannan ya ce, ko kuma kaga an zo an kawo mumbarin, an dangane mumbarin jikin wani ɓangare na me ake cewa sama. Shine munan ba mu cika irin wannan ba. Kamar yanzu kaga masallaci sai kaga an yi masallaci ƙasa da sama, sai a ce liman na sama, mamu suna ƙasa. Ya ce wannan ba daidai ba ne ba. Liman sai dai ya tsaya ƙasa, su mamun sai su hau sama. To abubuwa ne wanda da ya ida sai ya ce wannan fa, amma ka san hiyayyen shari'a ita ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da kai kana ganin ya dace a yi lungun liman, ko da kai kana ganin ya dace a sa hasumiya, a sa tarmamuwa da wata, ya ce amma ka san hiyayyen shari'a ita ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In kai kana kallon ya dace, to kenan Annabi Muhammad sallam kana kallon shari'ar da ya tashi akwai matsala. Annabi bai karantar da asa wannan ba, annabi bai karantar da ahid da wurin liman ba, kai kace wannan shine daidai. Yaya? Kun ga in an tashi gyara masallatan Ahlus sunna su ya kamata a fara gyara kayan a shiga wa'ancan ko? A mala ya ce to wannan magana ba ni ne ta baka ni me ake ce mishi Fathul Bari. Yace in ka ɗauki mujalladi na biyu shahi na 331 nan zaka gano wannan magana. Allah ya datar da mu. Yanzu kuma kaji masu tsegumi sun hau, amma littafi aka buɗe aka karanta, amma za su ce a'a ai ba su abin da suke so kawai a bar mutane su yi ta tahiya haka. Duk wani abu da zai yanzu kuɗi bayan uwa, akwai wani malamin mu Sokoto yake cewa wallahi azim hadisan cin doki suna cikin Bulugul Maram, hadisan da suka halitta a ci doki. Yace amma in muka zo ana mana karatu sai dai a dukunkune karatun, ba a ma bari ka gane me ake nihi. Yace amma wallahi tun ranar da su Bello ya ba su Malam Albani suka yanka doki suka ce yanzu in muka zo da ƙarhin tsiya muke gai ya halitta a ci doki. Eh, saboda mi an rayar da sunna sun gani. Shi ma yanzu wani ya ce to kuma kaji malam din ragunan nan da ke da kwai, ai ba a ce bicin raguna wani abu ne, amma annabi Muhammad sallam ya halitta, ya halitta shikenan. Kuma suna cikin Bulugul Maram. Ai a nan garin ana karanta da Bulugul Maram ba wuri guda ba ko. Shi yasa kai ji babban malami Abubakar Gumi, Allah subhanahu wataala ya ji kanshi da rahama, in ya zo karatu sai ya ce karatun hadisi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da aiki da shi shi kadai zama lahiya ga musulmi. Ai karatun ayi aiki. Wallahi ba da wancan malaman ba sun yanka sun ci, da in kai cikin karatunka ka zo kace cin doki ya halitta, wallahi za a kama ka a liƙe ka, sai an liƙa ma kashin tsiya ƙwarai da gaske. To yanzu kuma wa'ancan sun ta yanzu wasu suna kallon cewa in an zo kawai a gaya ma mutane abin da suke so shine karatu, a gaya ma mutane abin da suke kai, ka a zo musu da wani abu wanda ya saba ma abin da mutanen nan suke kan shi. To ai da Allah bai aiko da annabawa ba, manuha aiko da annabawa shine dan a canza mutane daga kan abin da suke a dora su kan abin da Allah yake so. Yanzu za ku ga wani watakila bai taɓa sanin ɗora wannan hasumiyar na masallaci bid'a ne ba, haka nan ne. To kuma duk malamin da ya ce ba bid'a ba ne sai ka ce malam buɗe a wani littafi yake, wallahi babu shi. Duk littattafan duniya ba wanda ya bayani kan ga hadisi annabi ya ce a ɗora wata da tarmamuwa, wai an maroto masallaci annabi akwai wannan, babu. To wallahi shi wurin liman da ake magana. To shiyayyen shirya ita ce shirya annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Wanda haka shi ma mumbarin kamar yadda muka yi bayani kai ya wuce matattakaran nan guda uku, kuma ƙayyaye ƙasa da haka in ba ya kama ba. Sai malam ya ce faƙama alaihi, annan Muhammad sallam yana tsayuwa akan mumbarin nan. In ka diba za ka ga ce a matattakara ta farko ce annan Muhammad sallam yake tsayuwa kan mumbarin. In ya haushi, wanda shi ma mumbarin akwai wani sahabi wanda ake ce masa Hal, da aka tambaye shi dangance da ya mumbarin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake, ya ce yana kallon kam yanzu duk duniya shi kadai ne ya saura wanda ya sanya ne wannan mumbarin yake. Annabi Muhammad sallam yana hawan wani kututture ne na dabino, yana huɗu ba a kan shi. Sai wata hajiya ta ce, ya Rasulullah, mi zai hana ka yarda ka bani izini in sa yaro na kafinta ya gina ma mumbari? Annan Muhammad sallam ya ce mata babu matsala, a gino. Aka yi kwana biyu ba a kawo ba, annabi ya aika mata da saƙo ce ya alƙawalin da ta ɗauka har yanzu bata cika ba. Sai ta sa yaron nata ya sassaƙa wannan mumbarin, wanda shi kuma kututturan dabinan da juma'a ta zo annabi bai haushi bai haushe da kuka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yace lahiya ina ai annabi bai haushi ba, alkhairan da yake samu, kwanciya hankalin shi annabi na hawan shi yanzu babu. Annabi sai ya daddaba shi ya bashi haƙuri. Kaji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To annabi Muhammad sallam sai ya hau mata takira ta farko ta kan mi, ta kan wannan mumbarin, yayi tsaye sannan yayi kabbara. Bayan yayi kabbara, wa kabbaran nasi wara'ahu, sannan mutane suna bayan shi. Kaga wata rana ranar juma'a sai liman yayi wannan, daga an sallame dama ai karatu. Yanzu misali mun karanta wannan hadisan, kai dan kaga wani ya sallah san mun bari ya baka mamaki, zaka ce yayi sunna ne ko? To amma in ba a karanta da kai ba sai kai hada da shi. Shi yasa a sa ma mutane karatu na littafi ayi ta karantar da su, zaka ga rayuwa ta sauya. Wanda shine shi aikin da shi babban malami Abubakar Gumin nan yayi, da ya zo ya ga mutane suna cikin bata wanda yake na musamman, sai ka to ai yanzu ba magana ai yawo wa'azi bace, kawai yanzu a zamna a karantar da mutane. Ka zage shi, ka ci mutunci, kai kaza, in ya zo sai dai ya buɗe a ci gaba da karatu, saboda shi ya san in ka shagaltar da shi da ya ma radi babu karatu. Shi kuma manufar shi ya za a yi mutane su gane wannan abu. To a lokacin nan dole su ma wa'ansu suka ga ba makawa, malam na sa karatun littafi sai a ce kuma ku samu malamanmu. To shi karatun littafi babu ɗirkaniya da hayaniya ciki. To dole in ka sa littafi kake karanta, in ka jawo baki ka fassara, sai a ga ha'an da karatun babu babun maulidi. Sai ce malam maulidi shekara ta yi ba mu ga har mun sauke littafin ba mu ga karatun mu ciki, yaya babu babun tasbi. To ni abun malam sai kaga mutane mi suna fara ganewa. Amma da sunan ya aka ɗauke ta, a karatu shi ke sauya mutane. Za ka ga duk a sauke littattafan nan duk abin da ake ciki ka ga babu shi, sai ka gane abin nan kawai ba addini ba ne ba. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Sai ya ce wa huwa ala munbar, alhali annan Muhammad sallallahu alaihi kan munbari, sun maraka annabi sai yayi ruku'i wa huwa alaihi, hallau dai yana kan munbarin nan. Yace sannan annan Muhammad sallallahu ya sabko ta baya ba yayi sujada ami akan wannan, yayi sujada a ƙarshen wannan mumbarin nashi, bai sujada saman mumbari. Sannan yayi haka duka a sauran sallolin shi. Bayan ya kammala haka sai yake ce musu, ya ku mutane ku sani ni na aikata haka ne don ku yi koyi da ni. Kinan kun ga wata rana kamar yadda muka ce limamai sai su aikata wannan ya zama sunna ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma sun karantar da mutane sun gane karatu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya ce kuma na yi haka wali ta'allamu salati, dan ku sanya ni nike sallah. Sai mala ya ce wannan hadisi na harko da muka karanto wanda yake maganan matattakaran mumbari kai ya wuce guda uku, wa ya rawaito shi? A Ga littattafai gaban ku. Kwana ake yi. Wanda wannan kuma wanda yake cewa wali ta'allamu salati, shi kuma ya cewa Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Yace shi ma ya hitar da shi a cikin littafin shi mai suna Irwaul Ghalil, hadisi na 545. Sai malam ya ce sutrul as-sutur as-sutra wa wujubuha, sutura wadda mutum zai sawa ami a gaban shi lokacin da zai sallah da kuma wajabcinta. Shi ma nan wani karatu ne wanda da yawa malam shi ma nan yana kawo, ya ce yayi yawo a duniya, ya ce ya ga mutane suna wasa da wannan abun ta sutura, da manya-manyan masallatai da ƙanana. Yanzu kamata a ce nan masallatan ya akwai sutura in nan wanda idan sallah ka zo za ka sallah kai kaɗai, ko ka samu wani ɓangare na sallah ka sa, saboda in baka sa ba kuma za mu zo mu ji cikin karatu mu ji wanda ya wuce ta gaban ka bai da laifi. To duk masallacin naka ne. A yanzu misali ainihin sallah ce ake ko, to kai kana nan kana so ka wuce, sai ka wuce kawai ka rabu da su. Me yasa? Saboda ba su yi iyaka ga wurin su ba. To in su kai ka biyo ta cikin iyakan nan ne, annabi ya ce su yaƙe ka, sai su make ka. Shine sai na Ali ya ce ko an kashe ka kuma an kashe banza. To amma sai ka zo ka ɗauki dukkan masallaci baki ɗayan shi ka can shine suturarka, kaga shi ma wannan ba daidai ba ne ba. Za ka ga mutum yana sahun ƙarshe, za ka wucewa sahu na gaba, za ka wucewa ya yi ta ma haka, ya yi ta ma haka, ya yi ta ma haka, sai ka rabu da shi kawai ka wuce. Saboda asali shine bai biyar da ya kamata a girmama shi ba. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Malam ya ce wa kana sallallahu alaihi wa sallam, annan Muhammad sallam ya kasance yaqifu qariban min al-sutra, yana tsayuwa kusa da suturar tashi. Yace fakana bainahu wa bainal jidari thalathati azra, bai wuce tsakanin shi da ginin ba, inda yake sa kamar tsakanin shi da gini da zai zama mai sutura bai wuce zira'i 3 ba. Zira'i shine ai haka kamu uku, bai wuce tsakanin shi da haka ba a in yana tsaye. Amma in yana sujada kuma yana gab da ginin ne. Muna fahimta? Ashe kun ga suturan ma bai kamata ba ka sa ta nesa da kai ba, saboda za ka cuta ma mutane. Ka sa ta inda in kai sujada tana kusa da kai. An ce annan Muhammad sallam, kamar yadda za mu zuwa nan mu ji, in ya sa sutura gaban shi, abin da yake ragawa bai wuce inda kawai akuya ko ɗan rago ko tumkiya za ta wucewa ba. To a wannan lokacin ne in mutum ya ce sai ya bi ta nan, aka ce ka yaƙe shi, ka yi ƙoƙari ka hana shi. In ya ce sai ya bi, ka yaƙe shi, ka kama shi da kokowa kana cikin sallah. In ya kama ma ka buge shi, in ya haɗi ya mutu nan can shi ya yi asara. Sai na Ali ya ce ba diya a kanka, ba wata diya, ba magana kuma amma hukunci da musulunci ya ce a ce na ka kashe mutum, saboda shi ya wani wuri ma annabi sallallahu ya ce shaidani ne wanda ke bi ta gaban sutaran mutum in ya sa, annabi sallallahu ya ce shaidani ne. Wani wuri kuma annabi Muhammad sallallahu ya ce yana tare da mi da shaidani. To kaji ashe suturar da zaka sawa ya zamana tsakaninka da ita bai wuce zira'i 3 ba kana a tsaye. Sannan in kayi sujada fa, ya ce baina mawdi'i sujudihi, tsakanin suturar shi da wurin sujada, ya ce wal jidar shine da takanga wanda yasa ita ce ta zama mai sutura, ya ce marra shatin shine bai wuce wurin da dan akuya zai wucewa ba. Ai muna fahimta ko yan uwa? Yace malam ya ce wannan hadisi shi kuma Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito shi. Yace wa kana yaqulu, annan Muhammad sallam ya kasance yana cewa la tusalli illa ila sutura, kan wanda ya kuskura yayi sallah face ya sa sutura a gaban shi ba. Malumai suka ce wannan illa ila sutura innan me yake nunawa? Suturar za ta zama gaban ka ne, kamar yanzu yadda wannan abin yake gabana, to haka ake son sutura ta zama gabana, kar ta zama na dama ko hagun. Kamar yadda kuma wasu daga cikin malaman fiqh suka ce ai za ta zama dama ne, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce suturar ta zama ne tana gaban ka ne. Muna fahimta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce falyudin minha, Kai zamana kana da kusanci ƙwarai da wannan suturar taka. Ta yaya? Yace ta yadda la yaqti shaitan alaihi salatu, ta yadda shedan ba zai iya gincire ma sallah ba, shine ba zai iya shiga tsakaninka ba da wannan sallar. Dan kamar yadda za mu zo nan mu ji abubuwan da ke lalata mutum, abubuwan da ke lalata sallar mutum, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce guda uku ya zano. Yace daga cikin sa akwai mace ta wuce. In kana sallah, in mace ta wuce ta gabanka, sallarka ta lalace. Amma wace mace? Suka ce mace baliga. Muna fahimta? Haka kuma in jaki ko abubuwa guda uku, akwai bakin kare ko da mi kuma da mace da jaki ko in suka bi gabanka, akwai karatun na gaba insha Allah za mu zo mu ji, sallaka ta lalace. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce saboda duk inda kaga bakin kare shedani ne. To ana magana gami ga wanda ya nisantar da suturar shi, yasa ta yi nisa da shi. Shi yasa annabi ya ce ka matso ta kusa da kai, saboda kan mace ta wuce ko kuma bakin karen nan ko kuma jaki ya gita ma ta gaba, daga ya bi sallan nan ta lalace, sai an dawo an sake wata. Ai muna fahimta kenan suturar ka ya zama na tana mi tana kusa da kai. Yace wa kana, wannan kuma ya ce shi ma Abu Dawud, Imam Abu Dawud shi ya rawaito shi, wa Bazzar da Imam al-Bazzar wal Hakim da Hakim wa sahahu, Hakim ya inganta wannan hadisin, wa faqahu Zahabi, Imam Zahabi ya mai muwafaqa da Imam An-Nawawi. Yace wa kana annan Muhammad sallam ya kasance ahyanan wani lokaci ya taharri salat indal menene masu littahi gaban su, ya taharri salat indal a nan bai hito ba ne da kyau, taharri salat indal ustuwanat, shine wani ginshiki cikin masa, kama ana sa ginshiki ko na gini misali. To annan Muhammad sallam wani lokaci yana gina, in zai sallah sai ya sa wannan ginshikin ya zama mushimi allati fil masjidihi, wannan ginshiki wanda ke cikin masallaci ya zama mai sitarashi. Muna fahimta kenan yanzu in masallatayen da ke da kwai ko wani abu dai, in akwai masallatayen da ke da kwai ginshikin misali, sai ka zo setin shi ka tsaya ka yi sallah, sai ya zama masu taraka, yadda duk wani wanda ya ce zai biya wata nan sai ka make shi, ka yi iyaka kenan. Muna fahimta aiko. Gashi kuma inda ya ce wa kana iza salla fil qada'i laysa fihi shay'un yastur bihi. Annan Muhammad sallam shine in zai salla, kamar yadda muke bayani, in babu wani sai ya sa wannan ginshikin a gaban shi, kuma ga mutane bayan shi suna bin shi, in babu wannan abin na satara da zai sawa, kama ana muna ishara cewa wannan ginshikin zai iya zama mana mi satara. Yace wa kana ahyanan, wani lokaci kuma ya aridu rihlatuhu fa yusalli ilaiha, yana kara dabbashi. To kaga nan ma masu cewa ai ba a sitara da abin da yake moci, kaga ba daidai ba ne. Annabi sallam dabbar shi yake karawa ta zama mai sitara in zai sallah. Sallah ta kama ka wani wuri kana saman moto, sai ka tangale shi ya zama masu sitara kai sallar ka. Muna fahimta ko? Ya Allahu akbar. Shi yasa wallahi karatun hadisa annabi Muhammad sallam da aikin da su ne zai sa mimi mu zamna lahiya kawai. Sai wani hadisi ke gaba. Idza wata ahadukum bayna yadayhi a Fi atanil ibl ko fa innahu naha anha, wa ahyanan kana ya'khudhu rihla fayu'addi lahu fayusalli ila akhiratihi. Wannan yana magana kan me ake ce mishi tozan nan na raƙumi ko tozan sa. Mun san ko kun gane menene muke nihi na wurin. Amma ƙasa gashi nan malam zai mana bayani insha Allah. Yace wa kana yaqul yawa, to gashi mu karanta bayanin kenan yadda karatun namu zai ci gaba. Dan muka karanto hadisi kan sutura na annabi Muhammad sallam, sai mala yake cewa qultu, ni mala Albani mai littafi yake cewa wasu taratu labudda min halil Imamu wal mufrad. Yace shi abin da ake ce masitara in nan ba makawa ya zama dole ga wanda yake liman ne ko kuma ga wanda yake zai sallah shi kadai. In zaka jagoranci mutane to dole sai ya zama na kasa sitara in nan. In kuma kai kadai zaka sallah, mala ya ce labudda. Yace walau fi masjid kabir, ya ce ko da ko a masallaci babba ne. Qala Imam Ibn Hani fi masailihi an Imam Ahmad, babban malami Imam Ibn Hani yake cewa ra'ani Abu Abdullah, babban malami Abu Abdullahi ya'ani Imam Ahmad, ya ce yana nihi Imam Ahmad malamin shi, yake cewa ya ganni yauman wata rana wa ana usalli, alhali ina sallah, wa laysa baina yadayhi sutura, alhali ban sa sutura gabana ba. Wa kuntu ma'ahu, ya ce kuma na kasance da shi fil masjidil jami, a cikin masallaci wanda yake na juma'a, masallaci babba. Fa qala li, sai yake ce mini istur bi shay'in, istatur bi shay'in, kai sutura da wani abu mana. Yace fastatur bir rajul, sai dai sutura da wani mutum wanda yake gabana. Kun gane me yake nihi? Kamar yanzu ka zo sallah sai zama ga wani nan gabanka, sai zama masu sutura ka yi sallarka. To kaga ina masu cewa kuma ba a sutura da mutum? A masu cewa ai mutum bai tsaya ma ya zama masu tara ba a yi da abin da ke motsi, sai dai a nemo ice ko wani gunki ka zo ka sa gabanka. To ga fatawar Imam Ahmad bin Hanbal wanda ya zo a cikin Almasail ɗin nan. Qultu, sai malam ya ce fa fihi isharatun, ya ce kaga a cikin wannan magana ta Imam Ahmad ishara ce akan mi annahu la farq bainal ittikhazu sutra bainal masjid saghir wal kabir, ba bambanci. Daga cikin malaman fiqh akwai wanda suke cewa in dai masallaci babba ne ba sai ka sa sutura ba in zaka sallah. Yace to kaga wannan magana ta Imam Ahmad bin Hanbal ya nuna mana cewa ba bambanci tsakanin ƙaramin masallaci da babba. Dan gashi a cikin masallacin Juma'a ne yake ce ma wannan ɗalibin nashi kai sutura da wani abu mana. Sai malam ya ce wa huwa alhaq, wannan magana kuma ita ce gaskiya. Yace wa haza mimma akhalla bihi jamaahir almuslimina min a'immatul masajid wa ghayruhum fi kulli bilad allati afatha wa minha, ya ce wa minha as-saudiyya. Allahu akbar. Yace wannan shi ne gaskiya. Yace kuma wannan yana ƙara nuna mana yadda musulmi tun daga limammai hammamu rabka-rabkan malumai suka yi sakaci da wannan abin sutura. Yace shi duk garurukan da ya yawo ya ga suna sakaci da wannan abin da ake ce masa sutura. Yace har da Saudiya ma. Yace hatta Saudiya ba su kula da wannan, ba su ba shi mai, kuma alhali wannan suturar dole ne mutum ya sata in zai sallah. Wannan ruwan dare ne, me ake cewa ruwan dare gama duniya ake cewa ko menene, abu ne wanda ya gama al'umma baki ɗaya, sai ɗan kaɗan. Wani ma in kana sallah zai wuce sai ce menene sallar da za a bi ta gabanka. Kamar yadda nan za mu zo mu ji annan Muhammad sallam cewa a yaƙi wanda ya ce sai ya bi ta gaban sallah.
Malam ya ce hadda Saudiya ga ta nan, wanda kuma ya ce banan nan mata ba shi dama na yaje. Wani ya ce to kuma malam an liƙe daman ne? E, can da Malam Albani asali ba an liƙe mishi dama ba ne, ya samu saɓani da shi da malaman Saudiya kan wata fatawa da suka yi, shi ma ya tashi a cikin littafin shi. In ka karanta Jilbabul Mar'atul Muslima za ka gane shi. Malaman Saudiya sun ce kai tsaye huskan mace haramun ce a ganta. Shi ko Malam Albani a cikin littafin shi Jilbabul Mar'atul Muslima sai ya ce huskan mace kai tsaye ba za ta zama dole sai an liƙe ta ba, sai in ta yi kwalliya. Ya ce kuma da muna da hadisai wanda suke nuna haka, ya kawo hadisan wanda na daga cikinsu inda yake cewa annan Muhammad sallam ya ce mace dukkan ta al'aura ce banda huska da tahin hannuwanta. Ya ce to kun ga da huska al'aura ce, da annan Muhammad sallam ya ce ha huskan mace al'aura ce. Ya ce wanda ko ni ina kallon mace ta liƙe huska shi yahi, amma tunda annan Muhammad sallam bai ce huskan mace al'aura ba ce, ba mu cewa al'aura ce. Wannan abu da ya yi ai sai gari ya kama da huta, wanda wasu daga cikin malaman Saudiya suka ce haramun ne ma a shigo da wannan littafin na Albani sam, sabida ya saba musu a fatawa, sabida su sun ce mace sai ta liƙe huska. Duk da haka wai ce alhali hatta ni Albani in zan in ɗiyana 'yan mata sun girma, in na tashi ɗinka musu hijabi, ya ce zan ɗinka musu hijabi ne wanda zai liƙe musu har huskarsu. Ya ce amma dai huskar mace ba al'aura ba ce, matuƙar ba ta yi kwalliya ba. To a wannan lokacin ne babban malami latija arziki Allamatul Jazira Sheikh bin Baz, Allah subhanahu wataala ya mai rahama, ya ce mutane wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Menene malami da gayi fatawar da ta saba mata ku ce haramun ne a shigo da littafin shi Saudiya? Ai da dillai yayi ba akai ba, ya karanto hadisai. In raddi za ku mai kuma raddi, amma wannan ba daidai ba ne wai ku ce a hana a shigo da littafin shi. Yace to in haka nan ne, littafi nawa ke da kwai cikin Saudiya wanda ya saba ma abin da mu muke kan shi, dan mi ba mu ce mu hitar da shi ba? Wanda dama asali akwai wani matsala ne, shine shi Albani ya samu karbuwa ne sama ga su wa'ansu daga cikin malumman. Kun gane? Wanda yana koya a Jami'atul Islamiyya ta Madina, kai tsaye suka ce kai duk ma malamin da bai da diploma a hana shi ya koya, a hana shi ya koya. Saboda mi? Albani sai da ya kai in yana darasi sauran eleb wanda sauran HDN wanda ba class in ba suke, saboda yadda ake jin daɗin kur'in shi ketowa ake a shigo cikin class in. Suna kallon suna cikin gari garinsu, shi ba ɗan gari ba, su yi fatawa sai ya yi fatawa saɓanin tasa ɗauki tashi. To yanzu sai aka ce ga dama ta samu. To kun ga wannan Allamatul bin Baz ya hito ya ce ba haka nan ba ne, duk da shi ma bin Baz ɗan Saudiya ne, yana kan fatawa wadda ba ita Albani yake, yana kallon huskan mace dole sai ta liƙe. Amma duk da haka nan ya hito ya bayanin gaskiya, ya ce jama'a ya kamata hankalin mu ya dawo gare mu. Sun ga ya samu karɓuwa ne a duk duniya. To yanzu Saudiya ƙasa ce ta musulunci, in ta yi wata magana kan shi zai taɓa mi, zai taɓa karɓuwar da ya samu a duniya. A ce to malamin na kuma ga nan Saudiya ta ce kaza kan shi, ta ce kaza kan shi. Ya ce wannan ba daidai ba ne abin da ku malamai ke yi. Kuma wallahi hatta a yanzu ana wannan. Za ka ga bakin da wani malami ya samu karɓuwa ko ya fara samun karɓuwa daga yi fatawa wadda ta saba ma wasu rabka-rabkan malamai, to dama ana so a yi amfani da damai, sai abu da hanyar da za a bi a dakatar da shi daga wannan karatun. Ai amma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam haka ko haka Allah ya ce wa iz yamkuru bikal ladzina kafaru mi liyuthbituka ko aw yukhrijuka aw yuqtuluka ko wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. An shirya ma annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam irin wannan. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Kenan insha Allah ta'ala ina kallon saboda lokaci za mu iya saurarawa dan saboda Tambayoyi kuma abin da muka karanta na daidai Allah subhanahu wataala ya mana tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya yi mana. Kina insha Allah sai zamana sati mai zawa za mu tashi kan hadisin da annabi Muhammad sallallahu alaihi aka ce yana sutura da wani ginshiki ko wani abu cikin masallacin shi. Allah subhanahu wataala ya datar da mu baki ɗaya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, kama wanda bangon yana yin sutura da
Kwarai da gaske zaka iya yin sutura da shi. Sai dai sutura kai zamana nesa, kai kana can kuma nan ya zama ma sutura. A'a, kaji bakin sutura aka ce kar ta wuce ma zira'i 3 in kana tsaye. Sutura kai zamana in ka zo sujada ba wani espace da zaka bari sai irin espace inda ɗan akuya ko ɗan kaza zai iya wucewa.
To in kamar yanzu ba ka tsammanin mutane su za a koya ko kuma wani kare kana ba su biya ka.
Eh.
Dole sai ka sutura.
In ka sa sutura wanda musulunci ya ce ka sa, in akuya ta taho za ta bi. Mun zo nan mu ji cikin karatu za ka rugawa ne cikin sallafa ka mace ta kattabu ma gaban sutura sai dai ta bi baya. Dai in ta bi sallah ba akuya ba ta ɗaya daga cikin abubuwa wanda suke lalata sallah. Amma in ta zo za ta wucewa ko kaza ta zo ka shiga gaba sai dai ta kewaye masatarar ka kattabi. Nan za mu zo mu ji shirya annabi dangance da wannan. To balle kare abin da ke lalata sallah ma baki ɗaya. Bakin kare kuma haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haka kuma in mace ce ta zo za ta bi. Ka yi ƙoƙari in ta ce sai ta bi cikin sallah za ka iya sa hannuwa ka tura ta ko ka ɗauke ta ka tullo ta ta baya. Ka ci gaba da sallah ka kuma lahiya launi. Aha, me kace tambaye ka?
Kuma mutane inda mutum zai sallah zai zama wani ya wuce ko kuma wani kare, dole sai sa sutura.
A'a, a ita sallah baka ji ba malam ya ce as-sutratu wujubaha dole ce a cikin sallah. Tana sunna ce wadda take mai tarin ƙarhi. Annan Muhammad sallam bai sallah siyasa sutura gaban shi. Haka kuma yamma mutanen shi umarni kan wanda ya kuskure ya sallah face da sutura gaban shi.
Salamu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Tambayar da kake bisa wajen haka bid'a.
Na'am.
Kama a sunnance menene definition bid'a?
Al-bid'a hiya ihdasu amrun fi din. A bid'a shine ka kago wani abu cikin addini. Yashbahu an yakuna minhu, wanda yayi kama da addini walaysa minhu, sai dai ba addini ba ne. Shi yasa annabi Muhammad sallam sai yake cewa man ahdatha fi amrina hadha, duk wanda ya kago wani abu a addini wanda mu annabi Muhammad sallam ba mu zo da shi ba, annabi ya ce fa huwa raddun. Wani wuri sai ya ce man amila amalan, wanda ya wani aiki wanda mu ba mu karantar da shi ba, annabi ya ce za a maida mai aikin shi. Kamar misali a gulguje, kaga tasbih bid'a ne, maulidi bid'a ne, in an gama sallah a ce salati 11 ga annabi, istighfari 11 bid'a ne, sadaka 40 bid'a ce, walimar suna bid'a ne, duka bid'a ne wannan abubuwan.
Don ni ina zaton kama abun da mutum ya karo ke addini da neman lada.
Eh.
Idan mutum ya karo wani abu ke addini amma ba da neman lada ba, an kira shi bid'a.
Eh. Bid'a ne.
Misali, kawai yanzu ginin masallaci.
Aha.
Ina iya in sa a iyayen masallaci a yi shi ba tare da an yi wannan abu.
Eh.
Kuma ina iya a sa an yi min da shi, amma ai ba don nasa wannan ba zan ba na yi samu na yi wancan samu. To ni ta wannan bai nake ganin shi kamar an kira shi bid'a.
Yawa.
Tun da yanzu misali wanda ya gina masallaci ya yi shi kuma shi gina ka tafi saboda neman lada ya yi shi.
An kire shi bid'a. Na'am, na'am.
Amma don wani ya je kai ya yi miliyarai, eska ya sa a ran shi zai iya ta samun lada.
A ba ku gane ba ma.
In ya yi shi ba don zai wancan samun lada ba, eska ake shi bid'a.
Yanzu ai shi asali ma Allah bai kama ka sai abin da kai kana sane.
To dan ya yi shi a
Kamar asali da yawa daga cikin mutanenmu ba su san irin wannan in ba bid'a ne. Asali ba su ma gane masallaci sai an yi wannan. To kaga yanzu wannan abin da ake tsoro zai iya zama gaba duk masallacin da ba a yi wannan ba mutane su ce ba masallaci ba ne. Alhali masallacin Annabi ba haka yake ba. Kun gane? Sannan ai annabi Muhammad sallam cewa ai man amila amalan, duk wanda ya wani aiki laisa alaihi amruna, babu umarninmu, Bai ce lada ko neman lada ba, in dai a addini ne. Annabi ya ce in dai babu umarninmu, annabi sai ya ce ma za a mai mana da kayan shi. Amma yanzu kamar yanzu misali ni in gina masallaci, ko kuma ku yanzu da kuka ji wannan karatun sai ka zo ka gina masallaci kai wannan, Allah zai kama ka da wannan abin da kai.
In ba an nuna.
Kwarai da gaske. Amma in can baya sai baka sani ba, to kana da zaɓi ko ka gyara, shine ma babban mahita. Can ai baka sani ba, sai ka tara malumai ka ce to wai ai haƙuri, ni ina ga wannan abin ina sa a muna bayanin shi a musulunci. A ai wurin liman ne, eh menene matsayin shi? Shin masallaci annabi Muhammad sallam an yi bayanin akwai wuri haka ana hidda masallaci annabi liman yana shigowa gaba ne, yadda kaga sahun ga na gaba haka liman yake. Kaga yanzu in na gina masallaci, tunda ni ma karatu na ya kai nan yanzu sai in koma in gyara. Kam amma fa ka shirya.
Malam, Eh, in kun diba kamar wannan, baka ni ina diba na ɗauke na fannin na neman ladan.
Na.
Yana wa mutumin ya yi shi wannan saboda ai maximizan class. Yanzu misali ba ai shi ba, wannan wani. Liman nan da kenan kaga an rage mutane da yawa.
Eh. Ibrahimu Nakha'i ɗaya ne daga cikin magabata, in ya zo masallaci babban malami ne, in ya zo masallacin da aka yi irin wannan abu, in kun ce shiga gaba bai shiga cikin wannan kuluwar ɗin, sai dai ya tsaya nan wurin. Saboda su suna kallon sun karanta annabi bai karantar da wannan ba. Yanzu malam da ɗaki ne cikin gidanka, kai ɗaki haka, kai wannan kuluwar ɗin, akwai wanda zai ce ma ka yi bid'a. To dan me a masallaci aka ce an yi bid'a? Saboda mahalli ne na addini, musulunci shi ya karantar da wannan. Amma yanzu cikin gidanka in kayi haka ba wanda ya sai ce kayi bid'a.
Kuma shi menene wannan da aka yi.
Na'am.
Anya mutane ba su shi ba saboda shi kansa mutane wanda wurin masallaci ne ba dai ne zai yi sallah.
Eh.
Ni ne akwai yana da wannan wani shi ma. Yanzu kamar duk gari ne in duk gidaje na haka.
Gaskiya.
In na zo ba ko.
Masha Allah.
Ina so ina ne ake sallar juma'a.
Eh.
Yana ma an yanke wuta ba da lasu Amma daga nesa ina tsaye yana wa wannan shi ma dai duka ne ba daidai ba.
Eh. Sai ka hango wancan abin. To gaskiya mala wannan fahimta taka.
Eh, ni to
Da a ce addini da ra'ayi ake da mun ɗauki wa fahimta. Da a ce da ra'ayi ake addini da mun ɗauka, saboda za ka ga in an auna ma irin yadda ya bayani abu ne mai kyau. Mutane za su gane. To sai dai kashi annabi bai karantar da wannan ba, la haula wala quwwata illa billah. Shikenan. Shine kawai annabi bai karantar da wannan ba, masallacin shi babu wannan, kuma bai ce ba a sa wannan masallacin shi ko hasumiyan nan babu, balle rana da wata. Amma yanzu aka ji ya ce a sa fanka cikin masallaci bid'a ne.